تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من
أعوذ بالله. ويستحب شيء من الإدام. An so mutum ya haɗa da wani abu na miya, mahaɗi kenan na wannan wainan. Wal adadu shartun, adadin miskinai 10 ɗin sharaɗi ne. In ya ba miskinai 5 abincin kwana 2 bai ba. Au kiswatuhum, ko ya tufatar da su, ma tujzi'u bihi salatu, abinda zai wadatar da su yin sallah. Idan mace ce, ya bata dogon riga da marilibin kai. In namiji ne, ya bashi abin da zai rufe iya al'auran shi da zai ishe shi sallah. Au tahriru raqabatin, ko ya yanta wuyaye, ma'ana ya yanta baiwa ko bawa. Sifatuha ma taqaddama, sifanta shine wanda ya gabata a can baya, mun faɗi irin sifan da mutum zai yanta wanda bai cancanci yanci ta kowane ɓangare ba, ba shi da aibi da sauransu. Wannan hanyoyi guda ukun ga mai kafara rantsuwa yana da zaɓin ya yi kowanne, ko ya ciyar, ko ya tufatar, ko ya yanta bawa. Faman lam yajid, wanda bai samu ko ɗaya daga cikin ukun nan ba, fasu yamu salasati ayyam, sai ya azumin kwana 3. Kaga kafin kafara ya zama na azumin kwana 3, sai mutum ya rasa abu ukun nan gaba ɗaya. In akwai ɗaya daga cikin ukun nan, ko azumi nawa yayi a matsayin kafara bai yi ba. Wata takarrarul kaffaratu bi takarruril yamin, kafara yana maimaituwa da maimaita rantsuwa. Ka rantse a nan gurin ba za ka yi abu kaza ba, gobe ma ka ji wani waje ka rantse, in ka aikata wannan abin kafara biyu ya kama ka. Haka in rantsuwa nawa ka yi, in ka karya wannan rantsuwan, kafara adadin wannan rantse-rantsen ya kama ka. Illa an yurida ta'akida, sai dai idan mutum yana nufin ƙarfafa rantsuwan shi na farko ne da wannan rantsuwa na biyu ɗin. Misali kamar irin rantsuwar mutanen yamma da zaka ji suna karrara rantsuwa, mutum zai rantse zai ce wallahi wallahi ba zan yi abu kaza ba. Kaga wallahi na biyu yana ƙarfafa wallahi na farko ne. Ko kuma mutum ya rantse ba zai yi abu ba, can an jima aka takura shi ya ce ai na rantse muku wallahi ba zan yi abu kaza ba. Kaga ya ce ai na rantse muku, wannan wanda zai ne yanzu yana ƙarfafa na baya ne. Amma in yayi nufin fara wani sabon rantsuwa, to yanzu idan ya karya wannan ainihin rantsuwan kafara biyu zai, in uku ne ma kafara uku zai. Wal mashuhur, mashuhurin magana a wajen ainihin malaman malikiya, ijza'uha, isarwan wannan rantsuwan, wannan kafaran, qabla al-hinsi, kafin mutum ya karya rantsuwa. Mutum ne ya rantse ba zai abu kaza ba, sai daga ƙarshe ya yi tunanin cewa yin wannan abin ya fi alkhairi fiye da barin shi. To yanzu kaga yana da daman ya yi kafara sai ya aikata wannan abin. To yanzu yana da daman ya yi kafaran kafin ya aikata abin ma, kafin ya karya rantsuwan ya yi kafaran. Bayan ya yi kafaran sai ya aikata wannan abin da ya rantse ba zai yi ba. A mashahurin magana wajen malaman malikiya, in ya yi kafaran kafin karya rantsuwan, kafaran shi ya yi. Wa fi siyami, amma a cikin azumi, in kafaran da azumi zai yi, khilafun, akwai saɓani a wurin malamai. Tunda in kun lura shi azumi sai mutum ya rasa ciyarwa, ya rasa tufatarwa, ya rasa ainihin yantawa sannan zai yi azumin. To yanzu misali idan muka ce ya yi azumin kafin ya karya rantsuwan, to yanzu gashi ya yi azumin kan ya karya rantsuwan, in ya samu ɗaya daga cikin wayancan abubuwan, kaga azumi ya rushe. Saboda haka malamai suka ce in dai kafaran da azumi zai bai da wancan abubuwan, wasu malamai suka ce dole sai ya karya rantsuwan sannan ya yi kafara da azumi. Wasu suka ce azumi shi ma kamar sauran ne, za ka iya yin azumin ka uku kafin ka karya rantsuwan. Wa yukaffiru al-abdu, bawa idan yayi rantsuwa zai yi kafara ne bisiyami da azumi, dan sauran abubuwan taɓa dukiya ne, ciyar da miskinai ko tufatar da su ko ‘yan tabawa, duk kaga wannan taɓa dukiya ne. Shi ko bawa dukiyar da ya mallaka yana mallaka ne mallakan da kafin mai gidan shi ya ƙwace. Duk lokacin da mai gidan ya zo ya karɓa, dukiya ya zama na mai gida. Saboda haka ba za a bar shi ya taɓa dukiya ba, sai dai ya kafara da azumi. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Mun gama da Kitabul Aiman, sai Kitabun Nuzur.
Littafin bakace. Wa huwa, shi bakace, iltizamu ta'atin, shine mutum ya lizimta wa kanshi wani nau'i na bin Allah mutlaqan, sake ba ƙayyadewa, bai ƙayyade shi da komai ba, aw muqayyadan bi sifatin, ko kuma abin ƙayyadewa da wani sifa. Kowanne mutum yayi a matsayin bakace yayi, shi dai dole ne mutum abin da ya lizimta wa kanshi na bin Allah ɗin nan wajibi ne sai ya cika. Walau fil ghadabi, ko da mutum yana cikin fushi ne yayi wannan bakacen, to wannan bakacen ya hau kanshi dole sai yayi. Dama shi bakace mutum ya wajabta wa kanshi wani nau'in ibada wanda ba wajibi ba ne a kanshi, abin da Allah bai wajabta ma ba amma kuma ana so ka yi, sai ka wajabta wa kanka, to yanzu wannan abin ya zama bakace wajibi kai. Kaga ya cire ma abin da yake mubahi, abin da yake halal, da abin da ma dama Allah bai yarda kai ba. Kamar misali mutum ya lizumta wa kanshi zai yi abu kaza, sai muka ga yin wannan abun ba aikin lada ba ne, kawai halas ne ko kai ko ka bari, to yanzu wannan ba bakace ba ne, in yayi ba komai, in ya bari ma ba komai. Hakanan idan mutum ya yi bakacen sabon Allah, ya ce ya ɗaura wa kanshi zai sha giya tulu kaza, ko zai je zina, ko zai caca, to yanzu wannan bakacen kar ya sa ya je yayi, kawai ya yi istighfari tsakanin shi da Allah. Wa ma la makhraja lahu, duk abin da ba shi da mafita a bakace, ya ce na ɗaura wa kaina bin Allah, ko na ɗaura wa kaina zan yi ibada, bai faɗi irin nau'in ibadan da zai yi ba, to yanzu kafaratu yaminin, zai kafarar rantsuwa ne, ya ciyar da miskinai, ko ya tufatar da su, ko ya yanta bawa, idan ba shi da shi sai ya azumi uku. Fa in qayyadahu bi ta'atin, idan ya ainihin da baibaye bakacin shi bi ta'atin da bin Allah, misali ya ce dirran da Allah ya kai ni aikin haji na dawo zan yanka raƙumi in yi sadaka ma miskinai. Kaga ya ƙayyade wannan bakacin yanka raƙumin da wani aiki na bin Allah, shine yin aikin haji misali. To wa fa'alaha, sai aikata wannan aikin da ya ƙayyade bakacin da shi, lazimahu, wannan bakaci ya lazimce shi. Dirran da na je haji na dawo zan yanka raƙumi in yi sadaka, to yanzu yankan raƙumin nan yana yin aikin hajjin nan ya dawo ya lazumce shi, wajibi ya yanka raƙumi ya yi sadaka. Haka duk wani bakace na mutum da ya yi ya ƙayyade shi da wani aikin ibada, in dai har Allah ya taimake shi ya aikata wannan aikin ibadan, dole sai ya yi izartar da wannan bakacen da ya yi. Aw bi ma'siyatin, ko mutum ya ƙayyade bakacen da wani saɓo, ya ce dillan da ya yi saɓo iri kaza to zai ibada kaza, to wannan bakacen lam yajuz fi'luha, baya halatta ya aikata shi. Ba za a ce wai dan ya aikata wannan bakacen ya je aikata saɓon bai halatta ba, kawai ya bar aikata wannan saɓon kar ya yi. Kaga bakace bai haushi ba, kuma wannan saɓon dama haramun ne ya je aikata, bai yi ba, shikenan ya samu lafiya. Fa in fa'alaha, idan ko ya je aikata wannan saɓon, lazimahu, wannan bakace ya lazimce shi. Misali mutum ya ce duk da ya sha giya zai yi sadaka da 100,000, to yanzu wannan sadaka da 100,000 zartar da shi kar ya sa ya je sha giyan, ba a yadda ba, kawai ya bar shan giyan, sadaka da 100,000 bai waje ba a kan shi ba. Amma idan ya kutsa ya je sha wannan giyan, yana sha wannan bakaci ya lazimce shi, dole sai ya zartar ya yi sadaka da wannan kuɗin da ya faɗa. Wata sadduqu bil mali, sadaka da dukiya gaba ɗaya, mutum ya yi bakace ya ce na ɗaura wa kaina zan yi sadaka da duk abin da na mallaka gaba ɗaya, to yanzu wannan yujibu sulusahu, yana wajabta yin sadaka da sulusin dukiyan shi. Ya ce duk abin da ya mallaka, sai a ce a kasa abin da ya mallaka gida uku, ya ɗauki kashi ɗaya ya yi sadaka, ya riƙe sauran. Wa bi juz'in, in ku ya faɗi wani yanki ne ya ce zai yi sadaka da yanki kaza na dukiyan shi, wannan yalzamuhu ma sammahu, tunda ba duka ya ce ba, abin da ya ambata ya lazimce shi, iya abin da ya faɗa wajibi ne su ya zarta. Wa in ayyana hajjan, idan mutum ya ayyana aikin haji ya ce na ɗora wa kaina zan je in yi aikin haji iri kaza, tunda haji kala uku ne, akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. To duk wanda ya ayyana wa kanshi yayi bakacin zai je yi, au umratan, ko wani nau'i na umra, lazimahu, ya lazimce shi dole ya je yi ala sifati, a bisa irin sifan da ya faɗa. Na ɗaura wa kaina zan je in yi tamattu'i, To wajibi ne in lokacin aikin hajji ya je, kuma wajibi ne in ya je ya yi tamattu'i ne, ya fara yin umra ya sauke, sannan lokacin haji ya yi aikin haji. In ko ya ce kirani, wajibi ne ya kirani, in ya ce ifradi ma wajibi ne ya yi ifradin. Fa in iltazamahu mashiyan, idan ya lizimta wa kanshi zuwa aikin hajin da ƙafa, ya ce na lizimta wa kaina zan je in yi aikin haji da ƙafa, lazimahu, ya lizimce shi ya kama hanya ya je aikin hajin da ƙafa ila tahalluli, har zuwa lokacin da zai warware, ya yi tahlilul akbar, har zuwa lokacin da zai je dawaful ifada. In bai yi sa'ayi bai shiga yi sa'ayi, in ya gama to har zuwa wannan lokacin bai halatta ya hau abin hawa ba. Fa in rakiba, idan mutum ya hau abin hawa fi asna'iha, a tsakiyan tafiyan da yake yi zuwa aikin hajjin, ya yi bakacin zai ji haji da kafa, ya kama hanya da kafan yana tafiya, sai ko ya gagara ko ya shawara ya hau abin hawa ya yi tafiya mai nisa. Ya hau abin hawa ya yi tafiya mai nisa, to ada dole sai ya sake dawowa, bayamshi ya yi tattaki na maudu'ar rukubi, gurin da ya hau abin hawa ɗin nan, wa ahada, kuma ya ba da hadiya. Misali, mutum ne ya ce na ɗaura wa kaina zan je aikin haji da ƙafa, tsakanin shi da Maka kilomita 1000 ne, yana cikin tafiya ya kilomita 200 kawai sai ya hau abin hawa ya yi kilomita 500, sannan ya sake sauka ya yi kilomita 300 ya ƙarasa ya je aikin haji. To yanzu da ya je gashi ya dawo, ya yi bakace na haji, amma akwai iya inda ya hau abin hawa, dole ne shekara mai zuwa dole ya kama hanya ya hau abin hawan, ya je daidai inda ya hau abin hawan sai ya sauka ya yi tattaki na wannan kilomita 500 ɗin, sannan ya sake hawa abin hawan ya je ya sake yin aikin haji. Wa ahada, kuma ya je sai ya ba da hadaya na wannan laifin da ya na saba wa bakacin shi. Fa in fa'alaha fil yasiri, idan kuma ya aikata wannan tafiyan a ɗan guri kankani, misali a kilomita 1000 ɗin nan bai wuce kilomita 30 ko kilomita 20 ya ɗan yi ainihin ya hau abin hawan ba, sauran duk ya yi tattakin, kaga an auna da tafiyan shi ɗan inda ya hau abin hawa ɗin ɗan kaɗan ne, to wannan ba dole sai ya sake komawa ba. Yujzihi ba'sul hadin, idan ya aika hadaya aka je aka yanka mar, shikenan ya wadatar da shi. Yujzihi ba'su hadin, idan ya aika hadaya, misali ya ɗauki kuɗi ya samu wani wanda zai je ya je ya siya masa ainihin dabba a can a matsayin hadaya ya yanka masa, in ya yanka shikenan yayi. Wa inil tazama hafiyan, idan mutum ya lizumta wa kanshi zai je makan da kafan kuma hafiyan ba takalmi, to wannan in ta'ala ya sa takalmin shi, saboda kullum ba ka ce ana yin shi na aikin lada ne. Tafiya maka aikin lada ne, saboda haka duk mutumin da ya bakace dole sai ya je. Tafiya maka da kafa shi ma wani ƙarin lada ne, duk mutumin da ya bakacen zai je maka da kafa shi ma dole sai ya je da kafa. Amma tafiya maka ba takalmi, rashin takalmi ba ibada ba ne, saboda haka dan ya ce ya ɗaura wa kanshi zai je ba takalmi, in ta'ala ya sa takalmi shi kawai. Rashin takalmi da sa takalmi duk ɗaya ne wajen tafiya maka da kafa. Wa in nazara, idan mutum ya yi bakacen salatan yin wata sallah bi ahadil masajidi salasati, a ɗayan masallatan nan guda uku, ko masallacin harami na Makka, ko masallacin haramin Madina, ko masallacin Ƙudus, ya yi bakacen zai je sallah ɗaya daga cikin masallatan nan, lazimahu, ya lazimce shi dole ya kama hanya ya je sallah a ciki, saboda yin sallah a cikin ɗaya daga cikin masallatan nan akwai bambanci tsakanin shi da yin sallah a wani masallaci ba a ɗayan masallatan nan guda uku ba. Wa fi gairiha, amma a wani wa'annan masallatan mutum yayi bakacin zai je yi sallah, zai je yi sallah a masallacin Abuja misali, ko zai je yi sallah a masallaci kaza, yusalli haisu sha'a, yayi sallah duk inda yake so, kawai sallan shine ibada. Amma tashi ya je wani masallaci ba ɗaya daga cikin masallatai uku nan ba, wannan ba ibada ba ne, ba bambanci tsakanin inda yake da inda yake zai yi, saboda haka yi sallan haisu sha'a a duk inda yake so, ko a nan ko a ina inda yake so a doron ƙasa duk ɗaya ne. Fa in nazara nahara waladihi, idan mutum yayi bakacen zai soke ɗan shi, ma'ana zai yanka ɗan shi, Sai mu duba mu gani meye dalili, sai aka ce taqarruban, ya yi wannan bakacen ne saboda ibada. Ya ji an ce Annabi Ibrahim ya ce zai yanka ɗan shi Annabi Ismail, sai Allah ya fanshi ɗan nashi da rago, sai shi ma ya ce shi ma ya ɗaura wa kanshi zai ibada da ainihin yanka ɗan shi. Kaga nan ya yi bakacen zai yanka ɗan shi, amma taqarrub ya yi da niyan zai kusanci Allah, zai ibada, to lazimahu hadiyun, hadaya ya lazimce shi. Ma'ana tunda Annabi Ibrahim da ya ce zai yanka Annabi Ismail, Allah ya fanshe shi da rago ne hadaya, to shi ma dole ya aika kuɗi a je a yanka mar hadaya a maimakon wannan bakacen da ya yi na zai yanka ɗan shi. Amma idan kawai wani ɓacin rai ne ko ɗan ya mar wani laifi ne ya ce sai na yanka ka, to yanzu wannan kalman da ya faɗa tunda ba da niyyar ibada ba ne, wannan ba komai, kar ya taɓa shi, kuma babu wani aika hadaya a kan shi. Wa fi ma yuhuda bi mislihi, idan mutum yayi bakace da abin da ake hadaya da irin abin, yalzamu, ya lazumce shi. Misali mutum ya ce na ɗaura wa kaina zan yi hadaya da raƙumi ko da rago ko da sa ko da akuya, kaga dama duk ana hadaya da su, to yanzu dole je ya sayi irin wannan dabban ya bayar a je, ko kuma ya je ya yi hadayan da shi. Wa illa, idan ku yayi bakace da wani dabba wanda ba a hadaya da shi, ya ce zai je yanka a matsayin hadaya, ba'ahu, ya siyar da wannan dabban, wasarrafahu, ya sarrafa kuɗin fi hadiyin cikin hadaya. Kamar misali mutum yana da barewa, ya ce ya ɗaura wa kanshi zai yi hadaya da wannan barewan ko da wannan jiminan ko da wannan jakin dawan, kaga duk ba a hadaya da su, sai a siyar da shi, sai a je kuɗin a sayi dabban hadaya a je a yanka. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Kitabul udhiyati, sai littafin da zai karantar da mu lahiya, wal aqiqati, da dabbar suna, wasaidi, da farauta, wazzaba'ihi, da sauran yanke-yanke yadda ake yanka a tsari na musulunci. Al-udhiyatu, lahiya dai sunnatun, sunna ne, wahiya min bahimatil an'ami, kuma ita lahiya ana yi daga dabbobin ni'ima. In an ce dabbobin ni'ima, su ne wa'annan ainihin guda takwas ɗin wanda ainihin kowanne namiji da mace in ka haɗa sun zama takwas, jinsi huɗu, shine ainihin tumaki, awaki, raƙuma, shanu. Wa'annan su ne kaɗai dabbobin da ake ainihin lahiya da su. Jaza'u dhani, idan a tumaki ne mutum ya samu jaza'un ƙiba-ƙiba, wasaniyu gairiha, da maya da fira na waninta. In ba a ainihin tumaki ba, a sauran ko awaki ko a raƙuma ko a shanu, dole ka samu maya da fira. Wa afdaluha, mafificin su dai a duk dabban da za ka yi lahiya wanda ya fi kowanne, alganamu, shine ka yi da ainihin tumaki ɗin, ka yi ko da rago ko da tunkiya ko da ainihin bunsuru ko da akuya, wannan su suka fi akan ka yi da manyan dabbobi. Wazzakaru, kuma a su ɗin ma ka yi da namiji ya fi ka yi da mace. Kaga rago ya fi tunkiya, tunkiya ta fi akuya, ta fi bunsuru, bunsuru ya fi akuya. Fa jaza'u dhani, to da muka ce jaza'u dhani, jaza'u dhani din malahu sittatu ashhurin, shine wanda ya kai wata 6. Rago in da ya kai wata 6 a halin lafiya, to wannan ragon ya isa layya fasa'idan ko sama da wata 6. Duk da dai wannan matsala ne kilafiya, wasu malamai sun ce sai yayi wata 8, wasu suka ce sai yayi 10, wasu suka ce ko rago din ma sai ya cika shekara. Amma shi ya ɗauki ainihin kauli ɗaya ne, ya ce wata 6. Wasaniyul ma'azi, maya da fira na awaki, dama mun ce in rago ne in ka samu jaza yayi, idan kuma sauran ne sai ka samu sani maya da fira. To maya da fira na awaki kamar bunsuru ko akuya, maya da fira shine ma da khalafis sanati thaniya, wanda ya shiga shekara na biyu. Bunsuru ko akuya sai ya cika shekara ɗaya cif, ya shiga shekara na biyu sannan ya isa layya. Wal baƙari, idan kuma sa ne ko saniya, fi salisati, sai sa ya cika shekara 2 ya shiga na uku sannan ya isa layya. Wal ibli, raƙumi shi kuma fi sadisati, raƙumi sai ya shekara 5 ya shiga na shida sannan ya isa layya. Wa waqatuhal ma'lumat, lokacin lahiya al ma'lumat abin sani, lokacin da aka sani ake yin lahiya lokacin, yawman nahari shine ranan suka. Ranan da aka ce yau 10 ga watan Zulhajji shine ainihin ranan lahiya. Lokacin shi kuma ba da salatin imami, bayan Imam ya yi sallah.
Bayan Imam ya yi sallah a ainihin filin idi, wa zabihi, da yankan Imam. Bayan Imam ya yi sallah ya yi yanka, to daga wannan lokacin lokacin layya yake kenan. Wa saniyatin wa salisatin, da rana na uku, da rana na biyu, da rana na uku. Kuma la lailan, ba a yi layya da daddare. Alhamdulillah, lokacin mu yayi, za mu ci gaba a halka na gaba. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan farfajiya mai albarka na darasin ilimin fiƙin malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin namu na Irshadus Salik, muna cikin Kitabul Aiman. Aw halafa la yalbasu sauban, ko mutum ya rantse ba zai sa wani tufafi ba, wa huwa labisuhu, kuma yana sanye da shi, ga rigan a jikin shi kuma ya rantse ba zai saka ba. Aw la yarkabu dabbatan, ko kuma ya rantse ba zai hau wata dabba ba, wa huwa rakibuha, kuma yana haye da ita, yana kan keke ko mota kuma ya rantse ba zai hau kai ba. Aw la yadkhulu baitan, ko kuma ya rantse ba zai shiga wani gida ba ko wani ɗaki ba, wa huwa fihi, yana cikin gidan ko yana cikin ɗakin ya rantse. To a nan lazimahul mubadaratu ila tarki, gaggautawa zuwa ga barin wannan abin ya lizimce shi. In gidan ne ya fita maza, in rigan ne maza ya tube, idan dabban ne maza ya sauka a kai, kuma shikenan ba zai ƙarawa ba, ba zai ƙara shiga ba, ba zai ƙara tufatuwa da shi wannan rigan ba. Illa an yurida al-istinafa, sai dai idan yana nufin farawa ne, cewa ba zai ƙara yin wannan abin ba, ma'ana ba zai ƙara shiga gidan nan ba yau in ya fita, ko ba zai ƙara sa rigan nan ba yau in ya cire, ko ba zai ƙara hawa wannan dabban ba in ya sauka. To yanzu a nan kam yana da daman ya dawwama a kai ko zuwa yaushe ne. In ya cire ne ba zai saka ba, ko kuma in ya sauka akan dabban ba zai hau ba. Amma yanzu ko shekara zai yi a kai in bai sauka ba, bai yi ainihin kari ba. Au halafa, ko mutum ya rantse la ya akulu shay'an, ba zai ci wani abu ba, ya ayyana wani abu bi ainihi da ainihin shi. Kamar misali mutum ya rantse ba zai ci wake ba, fantuƙila, sai aka ciratar da shi an sifatihi, daga sifan shi. Ya rantse ba zai ci wake ba, sai aka je aka niƙa aka soya ƙosai, ko aka yi ɗan wake da wannan ainihin garin waken, ko aka sarrafa shi dai ta wata hanya ba zallan wake ba misali. Sai mu duba mu gani in ya ci ya yi kari ko bai yi kari ba. Sai mu ce fa in arada, idan lokacin da ya rantse din ya rantse ne yana nufin ma dama ala tilka sifati, matuƙar abin ya dawwama a wannan sifan ne ba zai ci ba. To yanzu kaga an canza mai sifa, ya ci zallan wake ne misali, ya dame shi sai ya rantse ba zai ƙara cin wake ba, yana nufin a wannan zallan waken. Sai aka ciratar da shi aka sarrafa shi ya zama kosai ko ya zama awara ko ya zama wani abu, to shi kenan sai mu ce bai kari ba. Wa illa, in ko ba yana nufin ya dawwama a wannan sifan ba kwata-kwata, duk abin da aka yi da wannan ƙwayan ne ba zai ci ba, shi kenan in ya ci duk irin sarrafa shi da aka yi, in ya ci sai mu ce hanisa ya yi kari. Au ala shay'in, ko mutum ya rantse akan wani abu, au ashiya'a, ko ya rantse akan wasu abubuwa ya ce ba zai yi ba, fa fa'alal ba'da, sai aikata wani sashi bai yi ɗaya sashin ba, hanitha, sai mu ce yayi kari. Kamar mutum ne kayan shi riga da wando da hula da takalmi, sai ya rantse billahi lazi ba zai ƙara sa wannan kayan ba. Kawai wata rana sai ya ɗauki hulan ya sa, ko ya ɗauki rigan ya sa, sai mu ce yayi kari, matuƙar in dai ba yana nufin tare ne ba zai saka su ba. In ko ya rantse akan cewa ba zai ƙara ainihin saka wannan kayan gaba ɗaya tare ba, to yanzu dan ya sa wani ɓangare bai kari ba. Amma yana nufin kwata-kwata ba zai sa su ba ne, to kowane ɓangare ya sa a ciki yayi kari. Wa yastawi al-amdu was-sahu, kuma shi kari ɗin nan ganganci, mutum ya karya da gangan, wasahu da rafkanuwa, duka yastawi yana daidaita. Kawai rantsuwa in mutum ya yi ko da gangan ya karya Ko da rafkanuwa ya karya, kawai yana karyawa kafara ya haushi. Wa yulgha tahrimul halali, ana yasar da haramta halal. Misali mutum ya ce duk abin da ya halalta a gare shi ya haramta wa kanshi, wannan duk ana yasarwa, dama ba shi ya halitta ba, Allah ne ya halitta, wannan kalman ba zai haramta masa komai ba. Illa fi zaujati, sai dai cikin matarsa, wal amati da baiwarsa, wannan kan za su haramta, tunda asali matarsa da can haramun ne, hanya ya bi ta halalta. In ya ce duk abin da ya halalta gare shi ya haramta, in yana da mata za mu ce ta saku shika uku, in yana da baiwa za mu ce wannan baiwar ta yantu. Shine fa yalzamu talaqu wal itiqu, shika ya lizimce shi, wal itiqu da kuma yanci ya lizimce shi, tunda shi ya haramta wa kanshi. Kamar misali mutum ya ce wa matarsa anti haramun, zama da ke haramun ne, to yanzu wannan yana zaman shika uku ne a mashahurin magana a Malikiya. To haka nan mutumin da ya haramta wa kanshi dukkan halal, in yana da mata wannan matar ta saku. Faslun al-istisna'u, togo, yamna'ul in'iqada, yana hana kulluwan rantsuwa. Rantsuwa munaqida din wanda idan mutum ya karya zai yi kafara, idan mutum ya yi rantsuwan sai ya hada da togo, to wannan togon ya hana kulluwan wannan rantsuwan. Ko da ainihin ya aikata abin da ya rantse ba zai aikata ba inda ya yi togo, ko kuma ya rantse akan ainihin zai aikata abu sai bai aikata ba inda ya yi togo, za mu ce shi kenan wannan ba zai kafara ba, dan rantsuwan ma bata kullu ba, wannan togon ya hana kulluwan wannan rantsuwan. Shi togo wa huwa bi mashi'atillah, ana yin togo ne da mashi'ar Allah. Misali mutum ya ce billahi lazi ba zan ƙara yin abu kaza ba insha Allah, ko billahi lazi sai na yi abu kaza insha Allah. In ya saba, tun da ya yi togo da mashi'ar Allah, sai mu ce shi kenan. In ya saba sai mu ce Allah ne bai so ba, shi ya sa ainihin ya saba, ba zai kafara ba. Amma fa shi wannan togon in ƙasa da hu, idan ya yi nufin togon da wannan kalmar, banda inda ya saba bakin shi ya saba duk abin da ya faɗa zai ce insha Allah insha Allah, nan ma sai da ya kulla rantsuwa sai bakin ya ɗauke shi ya ce insha Allah ba da nufin shi ba, wannan ba zai amfane shi ba. Dole lokacin da ya kulla rantsuwan wannan insha Allah da ya ce dan sai in ya ainihi niyya ne ya faɗe shi. Wa bi illa, kuma ana yin togo da illa wa akhawatiha da yan uwan illa, irin su kala, irin su hasha da sauransu. Kamar misali mutum ya ce wallahi la ukallimu zaidan illa yawmal khamis, misali wallahi ba zan ƙara yi wa Zaidu magana ba sai ranar Alhamis kaɗai. Kaga ya yi togo da illa. To yanzu idan ya yi wa Zaidu magana ranar Alhamis sai mu ce bai yi kari ba. Saboda me? Saboda ya toge wannan ranar a cikin ranakun da ya rantse ba zai mar magana ba. Hakanan in yi amfani da wani kalma kamar irin su khala, kamar khala yawm qudumihi ko khala yawmul khamis ko hasha yawm irsihi, banda ranar angwancin shi ko banda ranar da ya dawo daga tafiya, to yanzu wannan ainihin togon zai amfani shi. Muttasilan, sannan nutukan, shi togo din dole sai ya faɗa da harshe kamar yadda ya yi rantsuwan da harshe, shi togon sai ya faɗe shi da harshe, ce insha Allah ko illa yawmul khamis ko kala yawmul qudumi, sai ya faɗa da ainihin furcin shi, banda inda ya ce wai a zuciya ya kulla wannan togon ba zai amfane shi ba. Muttasilan, kuma sai ya sadu da rantsuwan, yana yin rantsuwan yayi togon. Idan ya yanke tsakani da ya yi rantsuwan sai da aka daɗe sannan ya yi togo, sai mu ce wannan togon ba zai amfani shi ba. Illa an yanqadi bi su'alin, sai dai idan ya yanke tsakani da tari ne, wa nahwihi da makamancin tari irin su hamma, irin su atishawa da sauransu. Ya yi rantsuwan yana nufin zai yi togo sai tari ya shiga tsakani ko atishawa ya shiga tsakani, to yanzu wannan ba zai cutar da shi ba. In yayi togon bayan tarin ko bayan atishawan ko bayan hamma, za mu ce togon shi yayi. Wa talzamul kaffaratu bil hinsi, kaffara tana lizimtar mutum bil hinsi da zaran ya karya rantsuwa. Yana karya rantsuwa za mu ce kaffara ta kama shi. Wahiya, ita kaffara dai ana yi ne, ita ce it'amu ashirati masakina, ciyar da miskinai 10.
Wasaɓan tsaka-tsaki mina shiba'i na ƙoshi. Ka samu miskinai guda 10 ka ciyar da su su ƙoshi da safe su ƙoshi da yamma. In kai haka shikenan. Aw ridlani khubzan, ko kuma ka ba su ainihin riɗili guda biyu na waina. Shi ma wannan riɗili biyu yana daidai da kaman ƙoshi. In ka ba su riɗili biyu biyu biyu, to shi kenan kowanne kaman ka ciyar da shi ne ƙoshin shi safe da yamma. Hakanan kuma ka auna mudu mudu ka ba su, kowanne ka ba shi mudu ɗaya ɗaya, shi ma ya wadatar, kafarar ka ta yi. Wa yustahabu shay'un min al-idam, an so idan za ka ba su ainihin waina soyayye ɗin, ka ba su ka haɗa musu da shay'un wani abu min al-idami na miya mahaɗi, ko ka haɗa musu da miya, ko ka samu wani kunu, ko ka samu wani abu dai wanda za su haɗa su ci da wainan, ba gayan waina ba. Wal adadu sharɗun, adadin miskinai ɗin sharaɗi ne. Au kiswatuhum, ko tufatar da su, ma tujzi'u bihi salatu, abin da zai wadatar da su su yi sallah da shi. Idan ka tufatar da su abin da za su yi sallah da shi, za mu ce shi kenan. Shi ma an ka samu miskinai 10 ka tufatar da su tufafin da zai ishe su sallah, shi kenan, shi ma kafaran ka yayi. Au tahriru raqabatin, ko kuma yanta wuyaye, ka samu bawa ko baiwa, sifatuwa ma taqaddama, sifanta shine abin da ya gabata, ka yanta. In ka yanta sai mu ce shi ma kafaran ka yayi. Wa'annan guda ukun kowanne mutum yayi a matsayin kafara yayi.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.